Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage kashi na 44. Tana murmushi tana sosa kai ta ce, "Anti na ce? Sannu da zuwa, anti. Kin ga kuwa yanzu ne Muhammad ya nace sai ya danna min kafafuwan nan. Bari in kirawo Ami ɗin." Ta yunƙura za ta tashi. Dakto bata hana ta tashin ba don ta sake ganin yanayinta. Tana murmushi tana kallon ta har ta miƙe ta nufi ciki. Murmushi dakto tai tana zaunawa haɗi da amsar jakarta da aka kawo, tana duban yanayin Najiba wacce ta dawo daga ɗakin Ami ɗin. Ta ce, "Yaya jikinki, doctor? Hope kina ɗan sport ko?" Murmushi ta yi a tausashe ta ce, "Ai tunda kika yi maganar sport a gabansa ya mayar da abin ibada. Yana ba ma fashin sallah, yadda ba ma fashin sallah haka ba ma fashin sport." Doctor ta yar dariya lokacin Ami ta taho tana murmushi haɗi da yiwa doctor sannu da zuwa. Sai Najiban ta yi ɗakin Ami don ta ba su waje. Bayan sun gaisa ne doctor ta ce, "Hajiya, zuwa ne in duba patient ɗin tawa saboda irin ne da na ga kai ya jiyo tuni a wannan awon da aka yi mata." Ami ta ɗan zaro ido ta ce, "Doctor, na zata da saura, watan ta 8 fa da sati 3 ne yanzu ko?" Doctor ta gyaɗa kai tana cewa, "I Hajiya, amma kin san haihuwa kowa da yadda take zuwar masa. Wani fa baya taɓa ciki wannan wata 9 da wuri yake samun lafiya. Wani kuma ƙa'ida ne sai ya cike cif, wani kuma sai ya haura. To abin da ya sa ma na ce bari in zo da kaina, Hajiya, don in faɗa maki da kaina ne. Da an ga ta fara jin wani abu a yi gaggawar zuwa asibiti, kar a barta a gida." Da ɗaya yanayin tashin hankali Ami ta ce, "Doctor, akwai wata damuwa ne?" Doctor ta ce, "A'a Hajiya, kin ga irin maganin da aka bata ɗin nan ne nake duba da kuma irin yanda kowane wata yake zuwar mana da sabon abin da zai sa dole in so ganin ta a asibiti da wuri, saboda kin ga hoton nan da ake yi mata na cikin, wani lokaci ya nuna biyu, wani lokaci ya nuna uku. Bana so a ɗauki kowane risk ɗin haihuwa a gida ne. Sannan a yi ta addu'a Allah ya sauke ta lafiya." Ami ta gyaɗa kai a hankali ta ce, "Insha Allah doctor, zan kula, kuma ita ma zan saka mata ido sosai da sosai. Allah ya biya ki doctor, Allah ya sauke ta lafiya." Dakta ta amsa da amin, sannan suka shiga don taɓa fira da Ami, domin har awon hawan jini ta yi mata da komai kafin ta tafi. Domin Ami na da kayan awonta a gida tun crisis ɗin da ta yi shekarun baya. A ɗan taƙin nan Najiba na fama da naƙudar tsayinta ne baki alaikum, domin babu wanda ta sanarwa, asali ma ta mayar da hankali kanta da ƙafarta wajen yin sport na kirki. Hakan yasa ba lalle ka gane cewar tana taɓa naƙuda ba. Dama tun da suka je aka yi hoton cikin nan ya soke mata shan ruwanmu na famfo da na galan, ya zamo ruwan zamzam ne ruwanta a koda yaushe ta yi buƙatar sha. Sannan malami ya dage kusan kullum sai Sultan ya shigo mata da rubutun da malami ke yi na tsari, ya tila mata ya bata da kansa. Ita ma ba ta gardama take amsa ta sha abinta. Ga zuma a gefe da kayan itaciya da take sha, duk da ba sa bari ta sha abarba saboda risk ɗin da take iya haifarwa na matsalar cikin, da kuma hanta wacce ita ma aka ce kar ta ci, tana haddasa zubar jini wa mai juna biyu. Kasancewar ba su daina yin zaman su na ƙarshen sati ba, wato ranar Juma'a da daddare. Hakan ne yau ma ya kama daren Juma'ar da cikin ta ya kai wata 9 da kwana 3. Tunda safiya ta waye kafin ta baro ɓangaren Ammi take jin cewar yau fa da wahala idan abin da ke cikin ta bai shigo duniya ba, saboda tun da safe take jin ciwon na yau daban ne da na kwanakin baya da ta rinƙa sha, wato ciwon naƙudar tsayi. Tunda suka je ɓangaren su ita da Auta da Andiya, sai ta sa Andiya da Auta suka shiga hidimar zaman da ake yi na ƙarshen mako. Ita kuma ta shige ɗakinta riƙe da carbinta, ta yi ta kai kawo tana fama da kanta har magariba ta shigo. Ta samu ce wanka a daddafe, sannan ta zurma doguwar rigarta hari da ɗora ɗan baby hijab ɗinta kafin ta fito falon. Ta samu 'yan matan nan sun gama shirya duk wani abin da ya dace. Tana murmushi haɗi da kame haɓa ta ce, "Lallai yaran nan aure kuke so, kun iya shirya gidan nan mutum babu abin da ya saura." Kunya ta sa yaran soke kai. Auta ta ce, "Kai anti, kai anti, sai dai in yarki ke so, ni kam a bar ni in ƙara hankali." Najiba ta yi dariya ta je ta zauna tana faɗin, "Ai fa ke zan fara kaiwa ɗakin miji kafin ƴata. Kin ga Auta, je ki ɗauki kuka ki haɗa min da ruwa mai ɗan ɗumi kaɗan ki kawo min." Auta ta ce, "Kuka dai ita kaɗai?" Najiba ta gyaɗa kai tana ɗan rumtse ido haɗi da saurarawa kafin ta rinƙa sauke ajiyar zuciya. Andiya na ankare da yanayinta ta zo dab da ita ta zauna tana faɗin, "Ma, are you okay?" Najiba ta miƙa hannu ta amshi kukar da Auta ta haɗo mata a kofi ta rintsa ido ta kafa kai.
Ta shanye kafin ta ajiye, tana yi wa Andiya alama ta bata ruwa. Ta miƙe da sauri ta ɗauko mata ta sha. Tana yatse ne fuska ta ce, "Alhamdulillah, kin ga ki ɗauke jog ɗin can da kika fiddo na babanku, a zuba masa zoɓo kaɗai ya ishe sa. Auta, ke kuma ƙara turaren wuta a falon nan, bai isa ba." Duk miƙewa suka yi suka shiga yin abin da ta umarce su. Zuwa lokacin Nadiya ta shigo, hannunta ɗauke da wayar ta kaɗai. Bayan ta kuwa Abdallah ne rungume da Aliyu, sai Muhammad da ke riƙe da hannun Naila, sai surutu take zuba masa. Shi kuwa sai dai ya mata murmushi ko ya ɗan zaro ido haɗi da riƙe haɓa irin abu ya bashi mamaki ɗin nan. Amma ba za ka ji muryarsa ba kamar yadda za ka ji ta Abdallah. Hannunsa ta sanya hannunsa ta saki suna rige-rigen rubtawa Najiba. Da sauri Nadiya ta tare su tana cewa, "Kai, ku yi a hankali mana, ba kwa ganin maman naku ba ta da lafiya?" Najiba ta murmushi tana faɗin, "Malama kauce, ni na ce miki ban da lafiya ne? Zo nan 'ya'yan mama. Ku zo, yau duk ban gan ku ba. Anti Aida ta muku kitson mai kyau kuwa? Naila, baki yi kukan kitso ba yau ko? Ami karama kuwa?" Ta yi dariya tana zauna a gefen kujerar ta ce, "Ma, ke da kin san yarki har da fitsari ma da ta saki a wando. Yarinyar nan dai Allah ya sauwaƙa mata, amma ai akwai shagwaɓaɓɓiya." Najiba ta ɗan harare ta tana ɗan damtse leɓe da riƙe gefen hijabinta, tana jin yadda mararta ta gama yi mata nauyi sosai. Ga wani irin ciwo irin na naƙuda mai wuyar fassara. Ta ɗan kama saboda ta miƙe ko za ta iya takawa sosai, tana cewa, "Kai kai fa Amina, ke dai baki da kula, baki kula ba dai da kyau. Yarinya ta bata jaririyata bata kukan kitso ko an mata na?" Naila ta gyaɗa kai tana riƙe hannun Najiba har ta idasa miƙewa, sai kuma ta ɗan duke tana rintse ido. Nadiya ce ta fara kula da yanayin nata da kula ta ce, "Najiba, jikin ne ko in kira Ami?" Najiba ta girgiza kai a hankali tana ta ƙoƙarin mayar da numfashi. Kunnayenta na jiyo mata sanarwar shigowar aban su Muhammad, don haka ta jure iya jurewa har aka buɗe masa ya shigo. Yana sakar wa 'ya'yansa murmushi da suka ruga suna rukunkume sa haɗi da yi masa sanda zuwa. Ya kai dubansa kan Nadiya da ta ƙaraso don amsar alkyabbarsa, ya sakar mata murmushi yana ɗan sadda dubansa alamun amsa oyoyin da take masa, kafin ya kai dubansa inda Najiba take, wacce ta iya yinta don ta sakar masa murmushin ita ma, amma ina, yanayin fuskarta kawai ya nuna bata cikin halin daɗi. Don haka da kula ya buɗe baki ya ce, "Biba, are you okay?" Najiba ta sauke ajiyar zuciya sai kuma ta ɗaga ƙafa da nufin yin gaba, sai dai abin da ta ji ya tsinke mata, ya sa ta zaro ido a tsorace tana dubansa haɗi da duban Nadiya. Murya can ciki ta ce, "Nadiya, I'm not okay. Ina zubar da ruwa." A tare suka kalle ta a tsorace kafin Nadiya da sauri ta ƙaraso don ta kama ta su zauna, sai dai a yanayin da take ta ganar da ita cewa ba fa za ta iya zaunawa ba. Da sauri Nadiya ta nufi hanyar Ami saboda yadda ya bata umarnin haka. Kafin Auta ta ja yaran nan gabaki ɗaya ciki, shi kuma ya ƙarasa ya kame Najiba da kyau yana faɗin, "Za ki iya tafiya ko in ɗauke ki?" Najiba ta damtse leɓe da ƙyar ta ɗan langabar da kai kafin ta cira da dukkan jarumtarta tana bin sawunsa. Yana tallabe da ita har Ami ta shigo da mugun sauri. Ga waya a kunnenta tana magana da doctor kafin ta ce, "Eh kam doctor, haihuwa kam ta zo. Nadiya, yi maza ku kai kayanta mota, gobe bayan mu. Kai wannan yaron, kana ji? Yi maza a ƙarasa mota da ita, kar ta haihu a nan." Likitar da kanta sai ta miƙe da sauri tana faɗin, "Bari mu jira ku a waje. Allah ya sa na shigo duba patient ɗin da na yi wa aiki jiya. Allah ya kawo ku lafiya." A hankali ya tafiyar da ita har dab da babban falonsa, inda aka kawo mota ya buɗe ya shigar da ita, sannan ya samu kansa da shiga shi ma. Jikinsa sai neman ɗaukar rawa yake. Zagayawa Ammi ta shige tana aikawa Ummi kira ta sanar mata. Sai dai kamar yadda ta sani, Ummi sai kawai ta yi addu'a kafin ta kashe. A dole ta yi kiran Abi ta sanar masa. A lokacin Sultan ji yake yi kamar zuciyarsa za ta tsaya da aiki. Sai sheshsheka yake yana yi mata fifita har suka gangara inda aka fitar da gado ake jiran su. Cikin gaggawa likitocin suka ɗora ta saman gadon, sai dai cikin ikon Allah Sultan na biye da su yana riƙe da hannunta, a hankali yana faman yi mata sannu. Har aka zo shigar da ita kafin dakto a tausashe ta ce, Allah ya taimake ka, a nan za mu barka, a yi mana addu'a. Daga haka Ami ta riƙo hannunsa suka dakata, baya kaɗan aka shige da ita ɗakin haihuwar. Tunda aka shige da ita ya haɗe hannayensa a ƙirjinsa ya zuba wa hanyar da aka bi da ita ido, ya yi shiru ya kasa ƙwaƙƙwaran motsi. Har sai da sarkin bulala ya rinƙa shigowa da kujerun zama, sannan Ami ta nuna masa a tausashe ta ce, "Zo zauna, kai mata addu'a ya fi tsayuwar." Da ƙyar iya sauke ajiyar zuciya, a hankali ya je ya zauna yana hangen isowar motar da ke ɗauke da jakadiya Da Nadiya da kuma unguwar zomar fada. Sai dai duk baya suka tsaya. Nadiya kaɗai ce ta ringa sanyo kayan kafin ta zauna, ita ma suka ci gaba da jira. Cikin lokaci ƙanƙani su Ɗayyabu suka ƙaraso su ma, shi da matarsa, sai kuma su Ummi suka zo, su ma iya da Abi. Suka haɗe ya zamo sun cike ɗakin jiran, kowa na faman jan carbi suna sauraro. Minti 30 tsakani, ƙaƙƙarfar nishin fitar da kan ɗa ya karaɗe kunnayensu. Da sauri Sultan ya miƙe saboda shigar nishin kunnensa, sai da zuciyarsa ta wani irin bugawa. Sai dai Ummi bata bashi damar ƙarasawa ba, a tausashe bayan ta riƙe hannunsa ta mayar da shi ta ce, "Ka yi haƙuri ka zauna, an fara samun lafiya ne, haihuwar ta zo ne." Gumi ya rinƙa wanke goshinsa da jikinsa. Hakan ya sa yaya Ɗayyabu komawa dab da shi, ya zauna haɗi da riƙe hannunsa a tausashe ya ce, "Insha Allah za ta samu lafiya yaya." A hankali ya gyaɗa kansa yana ci gaba da jan carbi. Abi kuwa dama tun da suka zo yake kai kawo, kai ka ce shine ke riƙe da cikin ba Najiba ba. Daga inda suke suna iya jiyo kukan bebi, wanda hakan ya sa duk suka miƙe suna ta kallon ƙofar, sai dai babu damar shiga saboda likitoci ne ke ciki, har da likitan jarirai wanda yake ɗakin jarirai duk idan za a yi haihuwa yake zuwa, da an haihu ake miƙa masa ya kula da jarirai, su kuwa masu amsar haihuwa su kula da maman bebi. Fitowar doctor da sauri tana tambayar a bata kayan bebi ya sa Nadiya juyawa da sauri ta ciro kaya unisex ta miƙa mata. Amsa ta koma tana yi wa su Ami alamun tana zuwa. Jin kaɗan ta dawo ta sake tambayar wasu kaya. Haka ya sa Ami fara zubar da hawaye tana duban Ummi ta ce, "Wayyo Allah na, biyu ne, wayyo Allah, biyu. Likita, biyu ne?" Likita da ita ma take cikin halin rabuwar hankali saboda doctor Baba na saka mata wasu aikin. Doctor ɗin yara na saka mata wasu. Da haka ta sake nuna wa cewar likita za ta fito ta musu bayani. Bayan wannan an ɗauki wani lokaci kusan minti 20 duk suna tsaye sun kasa zama, sun kasa tafiya. Likita ta sake fitowa, ita ma jikinta na rawa, ta ce, "A bani wasu kaya." Da sauri Ummi ta tare Ami da ta nemi zubewa, jikinta na ɗaukar rawa. Sultan kuwa sai ya tsaya ƙiƙam ya buɗe baki ya ce, "Nurse, uku ne?" A dole wannan karin likita ta dakata da girmama ta ce, "Uku ne ranka ya daɗe." Idanuwansa kawai ya lumshe haɗi da riƙe hawayen da suka cika masa idanu. Lokaci ɗaya kuma Nadiya ta rinƙa faɗin alhamdulillah. Haka ma Aisha wacce farin ciki ya sa ta fashe da kuka tana rungume Ummi ta ce, "Ummi, uku, wayyo Allah na." Ummi murmushi kawai take ita da Ami sun san cewa ba a gama rikicin ba tunda ba a fitar da mai haihuwar ba. Hakan ya sanya ta zaunar da Ami ta duka gabanta tana faɗin, "Ki yi control ɗin emotion ɗinki please, kar ki ɗaga min hankali." Ami kai kawai ta iya gyaɗawa, addu'a take yi babu ji babu gani. Har aka sake kwasar wasu mintuna 30 sannan doctor ta buɗe ƙofar. Likitan yara ya fara fitowa fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Bismillah, mutum ɗaiɗai za a shiga a ganta sannan a ga babies. Alhamdulillah, Allah ya shiga lamarinta, ta samu kanta." Wata irin ajiyar zuciya Sultan ya sauke har ya ɗaga ƙafa, sai kuma ya mayar a hankali. Ya sadda kai yana ta fatan Allah ya sa a bashi damar shiga. Ai kuwa Abi ne ya iya ganewa saboda har Ami ta miƙe. Ya ce, "Kin ga, bar wannan ya fara gano maki ita kar ya suma. Idan kuma da hali su shige tare kawai. Likita, saboda ita wannan tana iya suma in bata shiga ba." Dakto ce ta yi dariya tana kamo hannun Ami ta ce, "Mu je Hajiya. Kwaramniya ne ba a so a yi mata. Na san kuwa ai ba za ku yi matan ba. Mu je kawai." Yana tsayen nan sai da Ami ta fara shigewa sannan bi bayanta suka nufi ɗakin da aka saka Najiba da babies ɗin. Tunda aka gama mata ɗinki bayan an cire mata jini, aka yi mata tausa da ruwan zafi sosai, sannan aka gyara mata jikinta sosai, aka canza mata wasu kayan haihuwar, aka taimaka mata da kanta ta saka audugar mata sannan ta kimtsa jikinta, suka tura ta ɗakin hutu kuma ɗakin observation domin ba za su sallame ta ba sai ta yi awa 6 a wajensu sun ga komai lafiya lau sannan su sallame ta. Bayan sun kwantar da ita sun jona mata ƙarin ruwa mai haɗe da maganin barci mai ƙarfi wanda zai bata damar samun barcin don samun sauƙin gajiya mai girman gaske irin ta fitar da 'ya'ya uku, wanda suka jinjina wa ƙoƙarinta da juriyarta. Samunta suka yi tana barci rufe da zanen gado har kusan wuyanta. Cikin sauri ya ƙarasa bakin gadon ya riƙe hannunta mai ɗauke da ƙarin ruwan.
A hankali ya kai gefen fuskarta yana sake duban yanayin numfashinta yadda yake sauka. Ya ɗago ya dubi Ammi da hawaye ke bin gefen idanuwanta. A hankali ya furta, "Ammi, tana lafiya kuwa?" Ammi ta sake lumshe idanuwanta tana kallon sa a raunane. Ta ce, "Alhamdulillah zan ce, alhamdulillah, tunda har ta haihu da kanta kuma suka kawo ta nan, da sauƙi kenan. Sai fatan Allah ya sa idan ta farka a ga sauƙin a yanayin jikinta." A sanye sosai ya sake cewa, "Ammi, irin yadda ake kamanta zafin haihuwa, Biba uku ta haifu, yaya take ji? Ya Rabbi, yaya take ji?" Ami ta murmushi, ya zauna dab da shi ƙasa ƙasa sosai don kar su dame su, ta ce, "Allah hukumar lahu, Abba Muhammad. Allah ne kawai ya san yadda ya ta iya jurewa. Allah ya bata lafiya, ya sa abin da ta samu su yi mata biyayya da jin ƙai." Idanuwansa ya limshe kawai, a ransa yana ta amsawa, yana sake kallon fuskarta da ke kumbure da abin rashin wadataccen jini na abin haihuwa. Sannan ya bi ƙarin ruwan da ke shiga jikinta da kallo kafin ya bi inda Ami ta yi da kallo, ya zuba wa gadaje uku da ke jere ido yana kallo, zuciyarsa na dokawa tamkar yau ne ya fara haihuwa.